Zaman da gamayyar kwadagon ta yi da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio da sa bakin Majalisar Wakilai bai cimma nasarar dakatar da tafiya yajin aikin ba. Akpabio ya ce za su ci gaba da roƙon 'yan kwadagon don su sauya matsaya. Shugaban ƙungiyar kwadago ta TUC, Comrade Festus Osifo, ya ce sun yanke matsayar aukawa yajin har zuwa lokacin da gwamnati ta saurari bukatunsu. Mukaddashin sakataren TUC Hassan Salihu Anka ya ce ba ja da baya ga yajin aikin.
Ba a dai samu tabbacin mafi ƙarancin albashi bai yiwu ba. Abin da suka bayar mu ba mai da shi ba, 60,000 suka bayar ke ba zai masu ma biredi ba. Mataki dama mun haɗa musu tun 1 ga wata ranar ma'aikata, mun ce musu daga lokacin zuwa 30 ga wata, in dai har ba a yarjejeniya aka gama harkan daidaita albashi ba, za mu shiga yajin aiki. Kuma da maganar wuta, wannan ya biya kaza, wannan kuma biya kaza, mara ƙarfi ya biya kaɗan, wanda yake da ƙarfi ya biya da yawa. Ya zama cikin ƙasar mu ana nuna bambanci, kaga ba daɗi. Yajin aiki ya fara 12 na dare na ranar Lahadi, wayar safiyar Atanin yajin aiki sai illa masha Allah, sai an cimma yarjejeniya.
Nan take shugaban ƙungiyar raya yankin Arewa maso gabas Abdulrahman Kwacham ya caccaki matsayar 'yan kwadagon da yake ganin dan muradun ƙashin kai ne suka ɗau matsayar tafiya yajin aikin.
Kuma mu al'umma ba za mu goyi bayan su ba ko kaɗan. Don yanzu idan aka ce an ƙara ma ma'aikata kuɗi, to fa ba ruwansu da talakawa, talakawa su sani ba ruwansu da su fa da wahalar da suke shi, a'a, su ka sun samu biyan bukatansu. A kullum a haka suke tafiya a Najeriya. Me yasa ana kashe mutane a Zamfara, Sokoto, Kebbi, ana kashe mutane a Maiduguri, ana kashe mutane a Neja? Duk wa'annan ba su fita sun yi zanga-zanga don su ce suna kare talakawa hakkinsu ba. Idan gwamnati ta yadda za ta ƙara musu kuɗin albashi, gwamnati ta sauke ma'aikata, ta yi bincike akan ma'aikata, sauke ma'aikata 50%, muna goyon bayan wannan. Ba don su aka yi Najeriya ba, ai Najeriya don talakawa ne. Don haka yana da kyau su dinga dubawa, su dinga hura, suna duba bakin gatari. Wani goro yake sayarwa, goro da yake sayarwa na ko 5,000 bai kai akan bakansa ba, zai ci, zai sha, ba mai ciyar da mutum banda Allah.
Dr. Yunusa Tanko na jam'iyyar Kwadago Leba ya ce rashin tsarin gwamnatin Tinubu ya sa rayuwa na neman gagarar talakawa, don haka biyan ƙarancin albashin ma zai ɗan rage matsalar ce kawai.
A maganar wataƙila ko ana tafiya daidai ko ba a tafiya daidai ko kuma ana tafiya a gurgunce, to wannan shine 'yan Najeriya sun ce ba su san cewa ana biki ba sai sun gani a ƙasa. To yanzu kan sun gani a ƙasa. Me suka gani a ƙasa? Rashin yadda, cin hanci da rashawa, ba a tabbatar da cewar ko ana cikin wani demokradiyya ma ko kuma babu ita ba. To duk waɗannan su ne kalubalen abin da ke damun 'yan Najeriya a yanzu, amma kuma gwamnatin ba ta da alƙibla.
Yayin da gwamnati ke amincewa da biyan naira 60,000, wato ƙasa da rabin dalar Amurka, 'yan kwadugon na buƙatar naira 477,000 ne, wanda hakan ma saukowa ƙasa ne daga buƙatar naira 615,000. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.